Nan gurin tun yana ruwa muka taso 79, muka taso nan muka zauna. Akwai kura, akwai zaki, akwai damisa, akwai maciji, akwai giwa. Muka yi wahala. Garin nan duk area nan daji ne, babu gari na kirki sai Okoko. Mu binne wannan ruwa, mu binne wannan fato-fato, sauro da sanyi yana cinmu. Muka zo muka gyara area nan, ya zama gaba ɗaya garin Yarbawa nan kamar London. Da kwa daji ne. Sai gahi yanzu Yarabawa ba su son mu, sun kore mu, su kore mu a kasuwa, su kore mu a gidajensu.
Ka duba ka gani nan, idan ka duba akalla ya kai hekta 10. Dukiya ne na mutane sama da kusan shekara 50 sun gina ta, sun yi wahala. An zo rana a tsaka, babu notice, babu komi, an samu dukiyar mutane gaba ɗaya an rusa. Mutane sun mutu akan neman ainihin ɗaukan dukiyarsu, babu, ba za ma a barka daman ka ɗauki dukiyanka ma babu, saboda tsabar rashin adalci. Wannan abin da aka mana, Allah ya isa. Masallatai abin da muka yi lissafi, kamtin salawata abin da aka rusa mana guda 40. Ai shi Bola Tinubu Ahmed da kansa, ba mai maganar shugaba, ya san cewa 'yan arewa su suka zaɓe shi a Legas. Kamar yadda suka zaɓe shi a arewa, suka zaɓe a Najeriya, mu muka zaɓe shi. 'Yan uwansa Yarabawa ba su zaɓe shi ba. Ya fada a nan Legas, ya fada a mazaɓarsa. Amma 'yan arewa mun bata lokacinmu da komai, mun ba shi gudunmawa, mun zaɓe shi, ga sakamakon da suka mana.
Inda aka rusa nan kayan marayu ne, abokina ne, garin mu ɗaya da local government mu da shago gidajen wanka tara ne a hannunsa aka damƙa amana na marayu ne. An rusa su a nan wajen da muke abin nan, shago gidajen wanka guda tara. A banda shi akwai shaguna wanda suka sassaya a nan suke karɓan haya. Wallahi ban san adadin su ba. Wallahi mu dai wannan al'amari, duk abin da Allah ya shine mai kyau. Mu musulmai ne. Musulmi duk inda yake ya kamata daman akwai jarabta. Mun wani ɗauke wannan jarabta ne daga Allah. Duk abin da Allah ya kuma mun bar wa Allah. Duk abin da Allah ya yi, wanda suka aikata wannan abin suna gani sun yi. In sun yi daidai ne suna Allah yana kallon su. In ma sun yi ba suna gani abin da suka yi daidai ne, Allah yana kallon su. In kuma abin da suka gani in sa tsoron Allah ya kama su, imani ya zo musu, su ji tsoron Allah. Abin da suka yi za mu mutu, kuma duk abin da za mu mutu za mu tare da Allah. Abin da mutum ya aikata shine zai tare, shine zai zo da shi a gaban Ubangiji. Mu dai wannan abu an cuce mu, an zalunce mu. Saboda haka mun dangana da Allah. Duk abin da Allah ya shine mai kyau. Amma gaskiya an cuci, ba a taɓa wulaƙanta mutumin arewa ba a nan.